Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna godiya da rana yau da Allah ya kawo mu. Muna lafiya, iyalan muna lafiya, muna garin Ilesha lafiya lau. Muna ta harkokinmu, Allah yana rufa muna asiri, muna ci muna sa. Kuma Allah ya sa an zo an yi zabe lafiya, Allah ya ba wanda ya ba. Kuma mu dai bangaren Hausawa mu dai muna zamana lafiya, babu tashi hankali ko wani bangare. Saboda haka muna yi ma Allah godiya, Allah Ubangiji ya ƙara rufa asiri. Saboda abin da ya kai bangaren su yanda suke duk wahalar da suke tsakanin su dai bai zo bangaren Hausawa ba. Kuma wanda yake gwamnati dai muna tare da shi 100 bisa 100. Muna zaman mu lafiya, Allah kuma ya sa mu dace da alheri. Kuma ni da nake magana, ni ne chairman Hausa Community a nan Ilesha. Kanan mahaifiyata shine sarki Alhaji Habibu. So, Alhaji Habibu in baya nan, ni ne nake rike da gari bangaren namu Hausawa. Kuma duk abin da muke yi, muna yi abin da ya kamata tsakaninmu. Mu da muke zama Ilesha dai ba mu da matsala bangaren mu 'yan arewa, mu da zamantakewa mu na Yorubawa. Kaga sai mu ce alhamdulillah.
Wani irin hada-hadar kasuwanci kuke gudanarwa a wannan kasuwa taku mai albarka?
Ana dai kowa kasuwanci dai, ka san kasuwanci namu na 'yan arewa, abubuwan na da yawa. Kowa dai duk hanyar da ya gani na samu da yake bi. Wasu suna maini, wasu suna kayan tireda, wasu suna komai da komai dai, kamar dai yadda ake arewa haka muke a nan. Allah Ubangiji ya sa mu dace da
Me ya jawo ra'ayinka ka fara wannan kasuwanci?
To, ni ina gani yanzu ina nan Ilesha ya kai shekara 33. Kuma Allah ya sa nan mun yi komai da komai. Duk abin da ake so dai a cikin zama dai Allah da ya dan rufa asiri. Wannan su mutanen mu ma wasu mutane da yawa suna da gidaje wanda suka yi garin da kuma babu wani challenges, muna zama lafiya.
Ranka daɗe, kafin ka je gaba, wannan harka ta sana'ar zinari, ya abin yake, kuma wani irin zinari ake haƙa?
Alhamdulillah, ka san shi sana'ar zinari sana'a ce wanda sana'a ce ta doka. Saboda haka bayyana sana'ar zinari yana da wuya ga wanda tafiya gaskiya. Sai dai muke dai muna lafiya lau.
Wani irin nasarori ka samu tun fara wannan?
Alhamdulillah, nasarorin da muka samu dai shine muna nan Ilesha lafiya, ko muna ci muna sa. Kuma Allah ya rufa muna asiri, mu dukan mu gaba ɗaya, jama'a mu gaba ɗaya.
Ko akwai wani ƙalubale da kuke fuskanta?
To a zamance yanzu haka cikin wanga gwamnati da ya shigo, tun farkon da ya yi har ya kare ba mu samu matsala ba. Amma Allah ya sa na biyun da ya samu kamar irin ran Asabar, saboda haka mun kai murna mu duka Hausawan mu muna tare da shi 100 bisa 100. Wancan wanga gwamnati dai babu mu da wani matsala shi. Wanga gwamnati babu mu da wani matsala shi. Tun farkon shi har ya cika shekara ne 4 an kai wanga zaɓe dai dan arewa ba su samu matsala ba.
Ya kake ganin tasirin sana'ar wannan haƙar wannan zinari a wannan yanki na Ilesha?
To, alhamdulillah, kowa dai duk wanda ya fita dai Allah ya sa Allah yana rufa mana asiri. Allah yana rufa mana asiri.
To, wace shawara za ka ba matasa masu son shiga irin kasuwancin ku?
To, abin da yake shi ne, bangaren kasuwanci yanzu a Najeriya yanzu muna cikin lokaci. Ban iya ba da bayani na bangaren kasuwanci gaskiya. Amma dai ka tambaye ni ba zaman lafiya da gwamnati da mutanen ƙasa, ina iya ba da labari.
A wace shawara za ka ba matasa masu son shiga irin kasuwancin ku?
Mu mutanen mu kowa na da na harka yi, kowa na yi yadda ya ga dama. Duk sana'ar da mutum ya ga dama yana yi. Kuma Allah ya rufa mana asiri duka masu yi dai. Duk zaman da muke a nan dai ga general Hausawa mu dai, kowa dai na da harkar da yake neman abinci.
Yau sai sun kalli wannan shirin suna so su yi mu'amala da kai, ta wace hanya su same ka?
A to ai ni kusan ce a Najeriya mu ba bakin daga na
Address ɗinka da